Ci gaba da karatun littafinmu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imamul Mundhiri rahimahullahu. Kafin mu tafi hutun sallah an kai ƙarshen kitabu qira'atul Qur'ani ko? To yau da yadda Allah mun dawo bayan hutun azumi da sallah. Yau za mu tashi sabon kitab, kitabu zikiri wa du'a'i. Shine littafin da za a tashi wa in Allah ya so. Littafin mu na yau shine kitabu zikir wa du'a, littafi mai bayani dangane da falalar zikirin Allah. Zikiri shine ambaton Allah, wa du'a da kuma addu'a. Zikiri da kuma addu'a. Kitabu zikiri wa du'a, littafi mai bayani game da ambaton Allah da kuma addu'a. Sai ya ce at-targhibu fil ikthari min zikrillahi ta'ala. Babin farko shine babi mai kwadaitarwa dangane da yawaita ambaton Allah maɗaukaki, sirran wa jaharan, ɓoye da bayyane, wal mudawamati alaihi, da kuma dawwama akan ambaton Allah, wa ma jaa fi man lam yukthir dhikrillahi ta'ala, da kuma abin da ya zo na tsoratarwa ga wanda baya yawaita ambaton Allah maɗaukaki. Kaga waɗannan su ne abin da babin farko ya ƙunsa. At-targhib fil ikthar min dhikrillahi sirran wa jaharan, yawaita ambaton Allah, wadda ma a ruhita, yawaita ambaton Allah bayyane da ɓoye shine abu na farko ko? A yi ambaton Allah da yawa kamar yadda Alƙur'ani ya yi umarni. Wal mudawamata alaihi, da kuma dawwama, yawa, da kuma dawwama akan ambaton Allah. Mutum ya zan 24 hours ko yauhi cikin ambaton Allah yake. Ambaton Allah baya da wasu ƙayyadaddun lokuta, ko yaushe lokacin ambaton Allah ne. Shine abu na biyu da babin zai karantar. Wa ma jaa fi man lam yukthir dhikrallahi ta'ala, da kuma abin da ya zo na tsoratarwa dangane da mutumin da baya yawaita ambaton Allah. Kaga ashe babin muke nan yana ɗauke da abubuwa guda uku. To Allah shi mana jagora. Kafin mu shiga cikin hadisan da malam ya kawo, ambaton Allah ya zo wurare da yawa cikin Alkur'ani, kamar yadda babban malami na musulunci Sheikh Jafar Adam, Allah shi mai rahama, yake cewa, ya ce kowace ibada da Allah tabaraka wa ta'ala ya shar'anta ya sa mata iyaka, in banda ambaton Allah. Shi ambaton Allah, Allah bai sa mai iyaka ba. Kaga da Allah ya farlanta sallah, ya ce ɗaya a yi ta sallah da yawa, sai ya iyakance ga yini sallah biyar ake son ku yi. Wanda ya yi sallah shidda ya yi daidai, balle wanda ya yi bakwai ko 10. Sallolin nan biyar kuma kowace an ka iyakance adadin raka'o'in da ake son yi. Sallah azhar raka'a huɗu. In mutum ya zo sallah azhar ya raka'a biyar, ya kyauta? Madalla. Sallar la'asar raka'a huɗu. Sai mutum ya ce kai ni ba da aikin komi, ina iyawa, ga lafiya, na ci na ƙoshi, don haka bari sallar la'asar raka'a huɗu sun yi kaɗan, in raka'a shidda. Ya yi daidai? A'a, huɗu ɗin nan dai da Allah ya iyakance su za ka yi in kana son Allah ya karɓa. Sallar magariba raka'a uku, sallar isha'i raka'a huɗu, sallar asuba raka'a biyu. Kaga ashe kenan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya farlanta sallah ya iyakance yadda yake son a yi ta, bai ce a yi sallah da yawa ba. Yace ga yini, tsakanin dare da yini ku yi sallah guda biyar, kowace sallah guda kuma ga yadda za ku yanta, ga adadin raka'o'in. Hakan ga da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta azumi, ya ce ku yi azumi da yawa? A bai ce ku yi azumi da yawa ba, sai iyakance cikin watanni 12 na shekara, wata nawa Allah ya shar'anta a azumta? Wata guda, watan Ramadana. Shi kuma wata na musulunci tsololuwa ta kwana 30, wata rana ya yi 29, wata rana ya yi 30. Babu watan musulunci da ke 31. Don haka in mutum ya zo azumin Ramadana ya yi azumi 31 da gangan, ya kyauta? Bai kyauta. Balle ya yi 35, balle ya 40, ya ce ni ina iya ƙari, bari in ƙara in yi azumi 40 maimakon 30.
Kaga shi ma azumi sai an ka iyakance, ba a ce ku yi azumi da yawa ba, sai an ka ce azumin wata guda, watan Ramadana. Hakan ga ita ma zakka da Allah ya farlanta zakka, ita ma sai ya iyakance, bai ce ku fitar da zakka da yawa ba. A'a, ga nau'in dukiyoyin da 'yan Allah ya mallaka muku su shari'a ta azama zakka. Sannan su ma sai sun kai wani gwargwado, sai yawansu ya ba kowace irin dukiya ya kaɗan da mai yawa ba, a sai ta kai gwargwado, abin da ake kira nisabi. In dukiyar da kan mallaka ta kai nisabi, kuma nisabin nan ya shekaro gare ka, mallakar ka, babu bashi, shikenan sai ka fitar mata da zakka. An ce ka raba biyu ka ba da rabi, a shi ma nisabin in ya shekaro, kana jifa yana mana tsuwa. Shi ma nisabin in ya shekaro, an ka ce ga gwargwadon abin da za ka fitar. Kaga ita ma zakka kenan ba a ce ku yi zakka da yawa ba, sai Allah ya iyakance gwargwadon abin da yake son a fitar ga zakka. Ina fatar kun fahimta. To balle hajji da shi sau guda ga rayuwarka, da kayi sau guda shikenan ka ɗauke farali. Na biyu da na uku da na huɗu da na 100 da na 1000, duk hajjin da za ka koma bayan ka ɗauke farali, wannan mustahabbi ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka duk ibadodin da Allah ya shari'anta, ba ibadar da ya nemi a yi ta da yawa illa zikiri. Shi kan zikiri, duk ayoyin da Allah ya yi umarni a yi zikiri, sai ya ce ku yi zikiri da yawa, ku ambaci Allah da yawa, bai iyakance ba. Don haka bai da iyaka. Allah ba zai kosa ga baku ladan zikirin da kuke yi ba sai in kun kosa kun bari. Amma in zikiri nawa ka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Kaga daga cikin ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni a yi zikiri, ga can ƙarshen suratul Hajj, ba suratul Hajj ba, suratul Jumu'a. Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Sai ci gaba da cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, sai ya ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Kaga sai ya ce wazkurullaha, ku ambaci Allah, ambaton Allah dai, sai ya qualify ya ce kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Sau nawa? Sau babu iyaka. Kaga nan da ya ba da umarni ambaci Allah, sai ya ce ambaci Allah da yawa, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Haka irin ta ta maimaita cikin suratul Anfal. Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Ya ce wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. Ya ku waɗanda sun kai imani, idza laqitumul ladhi ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahafan fala tuwalluhumul adbar. Wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin, kama shi mu wani wuri. Ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu. Na'am, ita ce ayar mu. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda sun kai imani, idza laqitum fi'atan, in kun ka hadu da ɓangare na kafirai, jama'a na kafirai, idza laqitum fi'atan fathbutu, ku tabbata, ku tsaya, ku fuskance su, kada ku yi musu gudu. Shine ma'anar fathbutu, ku tsaya ku tabbata ga yaƙin su, ku fuskance su. To in an ka zo wurin yaƙin kuma sai ya ce wafkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa. Kaga nan ma irin suratul Juma'a ya ce wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun, lalle in kun yi ambaton Allah mai yawa za a baku babban rabo. Kaga nan ma cikin suratul Anfal Allah ya umarni ayi ambaton Allah, amma bai iyakance ba, ya ce ya ambace shi da yawa, sau babu iyaka. Hakan ga cikin suratul Ahzab, ayan nan mai tsawo inda Allah ke cewa innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, har zuwa ƙarshen ta. Me ƙarshen ta? Yace wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, wadh-dhakirina Allah kathiran ay wadh-dhakirati kathiratan. Wadh-dhakirina Allah kathiran, da masu ambaton Allah da yawa daga cikin maza. Kaga nan ma ambaton Allah Sai ya ce da yawa. Wadh-dhakirina Allah kathiran, da masu ambaton Allah da yawa daga cikin maza, wadh-dhakirati, da kuma mata masu ambaton Allah da yawa. To cikin jerin gwanon mutane 10, Allah ya ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi musu tanadin wata irin gafara da kuma sakamako mai girma, shine gidan aljanna. Kaga duk dai waɗannan wuraren da masu kama da su da Allah ya umarni a yi ambato nai, sai ya ce da yawa. To meye ma'anar ku ambaci Allah da yawa? Ma'ana ku ambaci Allah gwargwadon samun ikonku, babu iyaka. Don haka shi zikiri bai da iyaka. Zikiri bai da iyaka, illa nau'ukan azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iyakance, waɗannan su kuma daban suke. Kamar ce wanda yayi in safiya ta waye cikin azkarus sabahi wal masa, sai ka karanta qul huwallahu ahad kafa uku, qul a'udhu birabbil falaqi kafa uku, qul a'udhu birabbin nasi kafa uku. Kaga na Annabi ya iyakance kafa uku uku. In kai biyar biyar ba kyauta ba. Kun fahimta? Da sauran dai kamar zikirin da ake yi, tasbihin da ake bayan gama sallar farilla. Yace duk wanda ya sallar farilla sai ya yi tasbihi 33, ya yi tahmidi 33, ya yi takabiri 33, 99 kenan ko? Sai ya cika 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda duk yayi haka za a gafarta mai ƙananan zunubansa in sun yawan kumfan gulbi, kumfan teku. Zunubai ƙanana in sun kuma in kai haka bayan sallar farilla an gafarta ma. To kaga nan Annabi ya iyakance ya ce kai 33. Sai ka ta ni ban da aikin komi, na gama sallah ban zuwa ko ina kuma lafiya launi, ina iya yin fiye da 33. Sai ka kama yin 100 100. Kaga nan ba kyauta ba. Don me? Don Annabi ya iyakance. To in bancin irin waɗannan azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyakance, sauran zikiri dai da an ka nemi a yi da yawa, to babu iyaka, gwargwadon abin da kai gwargwadon ladan da Allah zai baka. Ina fatar kun fahimta. Allah ka ba mu iko mu yawaita ambatonka. To sai hadisai, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yaqulu Allah ta'ala, ana inda dhanna abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataituhu harwala. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa rawahu Ahmad bi nahwihi bi isnadin sahihin wa zada fi akhirih, qala Qatada, wallahu asra'u bil maghfirah. Mabudin alkhairi. Hadisin mu na farko mai bayani game da yawaita ambaton Allah bayyane da ɓoye, ya ce an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa. Ashe wannan hadisin wani iri ne? Hadisi ne na ƙudusi, madalla. Hadisi ne na ƙudusi, umarnin da an karɓo da wurin Allah amma ba cikin Ƙur'ani ba. Bambancinsa da Alƙur'ani ga inda ya inganta, to bambancinsa da Ƙur'ani guda ne, shine baka isa ka karanta hadisul qudus cikin sallah ba. Amma yadda yake wajibi ayi hujja da ayar Qur'ani, haka yake wajibi ayi hujja da hadisi na qudus inda ya inganta. Ina fatar kun fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, ana inda zanna abdi bi, ni inji Allah Tabaraka wa ta'ala ina nan wurin zaton bawa na gare ni. Me ma'anar wannan jumla? Ana inda zanna abdi bi, ni ina nan wurin zaton bawa na, kenan duk yadda bawa na ke zato na, to zai same ni haka nan. In bawa na na zato na Ubangiji mai rahama, zai same ni mai rahama. In bawa na yana zato na Ubangiji mai sauƙin al'amari, zai same ni mai sauƙi. Duk dai yadda kake zaton ubangijin kaka za ka same shi. Shi yasa ake son mutum ya kyautata zato ga ubangijinsa. Ina fatar kun fahimta. Wa ana ma'ahu, Allah ya ce kuma ni ina nan tare da bawa na idza zakara nisa da ya ambace ni. Inda duka ambaci Allah, To kana tare da Ubangiji. Nan ya ce wa ana ma'ahu, ina tare da shi. Wannan ma'iyyar wace iri ce? Ina tare da shi da gangar jikina da zati na koko da mi? Wa ana ma'ahu fi nusrati wa fi ma'unati, ina tare da shi ga taimakona da kuma agajina. Ina fatar kun fahimta. Fa in zakarani fi nafsi, in bawa na ya ambace ni cikin zuciyarsa, zakartuhu fi nafsi, nima in ji Allah Tabaraka wa ta'ala zan ambace shi cikin zuciyata. Allah yana da rayuwa ko baya da? Yana da. ‘Yan adam suna da rayuwa ko ba su da? To masu cewa duk siffa ta Allah wanda an daga ‘yan adam a kore mishi ita ko a yi tawilinta, to yanzu sai su kore su ce Allah bai da rai. Don mu ma muna da rai ko ba mu da rai? To yanzu ce Allah baya da rai. Me ya saɓanin wanda baya da rai? Matacce. Kuma in ka ce matacce ne baya da rai, kuma ka siffanta shi da siffa ta bil'adama, don bil'adama suna mutuwa. Suna mutuwa ko ba su mutuwa? Kuma in ka ce Allah matacce ne, ka siffanta shi da siffa ta bil'adama. Eh? Allah yana gani ko baya gani? Inna Allah kana sami'an basira. Allah ya kasance mai ji kuma mai gani. Waɗannan siffofi ne daga cikin siffofin Allah. ‘Yan adam mu halittar Allah muna ji muna gani ko ba mu ji ba mu gani? Yanzu ina ganin kuna gani na, kuna jin duk wannan magana da nake yi ko ba ku ji? Ashe kuna ji kuna gani. To yanzu da an ce ba a siffanta a duk siffar da aga ɗan adam bai halatta a siffanta Allah da ita, sai ka kore ka ce Allah kurma ne bai ji, ko ka ce Allah makaho ne. In ka ce kurma ne baya ji, sai mu ce ka siffanta ya da siffa, muna da kurame cikin mutane. In ka ce makaho ne baya gani, kuma sai mu ce ka siffanta ya da siffa ta halitta, domin cikin mutane akwai makahi. Don haka sai dai ka bashi wata siffa. Kaga ashe kenan babu abin da azzama lafiya illa duk siffan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta kansa da ita, mu tabbatar da ita ba tare da mun kore ba, tare da mun yi mata tawili ba. Duk siffar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta Allah da ita, mu tabbatar da ita ba tare da mun kore ba, tare da mun yi mata tawili ba. Ina fatar kun fahimta. To me ke sa ana kore siffofin da Allah ya siffanta kansa da su ko Annabi ya siffanta shi da su? Saboda gudun wai kamanta shi da halittunsa. Sai mun ka ce to abin nan da kun ka yi gudu shi kun ka fa, bayan ka gama gudu sai ka fada cikin abin nan da kawa gudu. Domin Allah da halittunsa ɗaya ne? Ba ɗaya suke ba ko? To da ka ɗauki Allah matsayin Allah, yawa kansa kirari ya ce laisa ka mithlihi shay'un, ba komi da aka ma da shi, ba wani abu na halittarsa, ko cikin mutane ko cikin mala'iku ko cikin aljannu ko cikin mi, ba wani abu da aka ma da Allah. Ba wani abu da aka ma da Allah ga zatin jikinsa, ba wani abu da aka ma da Allah ga siffofinsa, ba wani abu da aka ma da Allah ga ayyukansa, babu inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama da halittunsa. Kun fahimta? To da tun farko ka ɗauki Allah yadda ya aje kansa, laisa ka mithlihi shay'un, to da duk baka da buƙatar kore waɗannan siffofin da ya musu tawili. Yanzu in an ka ce Allah yana ji, abin da ya fara faɗo ma sai ka siffanta Allah da halittunsa. Sai okay, to tunda Allah ka siffanta shi kamar mutum, sai ka ɗauki jinsa irin na mutane. Sai ka ce, to ai bai kamata a ce Allah na ji ba, don an ka ce Allah na ji kenan an siffanta da siffa ta mutum. Da ka ɗauke shi matsayin Allah, da an ka ce Allah na ji, wani irin ji? Ji irin na Allah. Allah ba daidai yake da halittunsa ba, don haka ashe kenan jinsa ba daidai yake da ji irin na halittunsa ba. To da ka ɗauke shi haka, da baka da buƙatar ka kore ko ka yi tawili. Allah yana gani, sai ka ɗauki Allah matsayin halittunsa, sai ka ɗauka irin ganin mutane. Mu ba mu gani sai da idanu, shi ma Allah haka ka ɗaukai. Sai ka ce, to ai bai kamata a ce Allah na gani ba, don in an kai haka nan an misalta shi da halittunsa. Da ka bashi na matsayinsa na Allah, Allah yana ji yana gani, wani irin ji irin nashi, wani irin gani irin nashi. Allah na da hannu, wani irin hannu? Hannu irin na Allah, ba irin na halittunsa ba. Da duka huta, babu baka da buƙatar hakori wata siffa, baka da buƙatar kai tawili. Ina fatar kun fahimta. Don haka mu aji Allah matsayin da ya aji kansa, ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir.
Ba wani abu da aka kama da shi, kuma shi Allah mai ji ne kuma mai gani ne. In ka ce ba a siffanta Allah da siffa irin ta halittu, to sai ka kore ka ce baya ji baya gani. To Allah ya shiryar da mu. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa fa in zakarani fi nafsi, in bawa na ya ambace ni cikin rayuwarsa, zakartu fi nafsi, ni ma sai ya ambace cikin rayuwata. Waɗannan suna daga cikin abin da masu tawili ke wa tawili. Ai ba a cewa haka nan. To ba a cewa haka nan, ya za mu cewa? Eh? In bawa na ya ambace ni cikin rayuwata, cikin zuciyata, ni ma sai ya ambace cikin rayuwata. Ashe Allah yana da rayuwa. Wace irin rayuwa? Irin ta halittunsa? A rayuwa irin ta Allah. Ba wani abu na Allah da aka ma da na halittunsa. Wa in zakarani fi mala'in, in bawa na ya ambace ni cikin wasu manyan mutane, zakartuhu, ni ma sai in ambace shi fi mala'in, cikin manyan manyan halittu, khairin minhum, waɗanda na fi alkhairi daga waɗancan da ya ambace ni cikin su. Wa in taqarraba ilayya shibran, in bawa ya nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon taƙa guda, haka shine shibru, kamu guda. In bawa ya nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon taƙa guda, taqarrabtu ilayhi zira'an, ni ko sai in nemi kusanta zuwa gare shi gwargwadon zira'i guda. Menene zira'i? Haka. Da shibru da zira'i wanne yafi tsawo? Zira'i, madalla. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in bawa ya nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon haka, to ni ko sai in nemi kusanta gare shi gwargwadon haka. Wannan duka misaltawa ne Allah ke yi. Me Allah ke nufi da waɗannan maganganu? Duk yadda ka bauta ma Allah, to Allah ba zai baka sakamako daidai da bautar da ka yi mai ba, sai ya ƙara maka. Yanzu da shibru da zira'u tsawonsu guda, kaga zira'u in ka bauta ma Allah gwargwadon shibru, to in ka nemi kusanta zuwa ga Allah gwargwadon shibru, shi ko zai nemi kusanta gare gwargwadon zira. Kaga zira'u ya fi tsawo. Ma'ana duk irin yadda ka bauta ma Allah, to za ka samu sakamako wurin Allah fiye da bautar da ka yi. Muna tare? To, sai ya ce wa in taqarraba ilayya zira'an, in bawa ya nemi kusanta zuwa gare ni gwargwadon zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni ko sai in nemi kusanta zuwa gare gwargwadon gaba. Zira'i shine haka, shine zira'i. Gaba guda fa, hakan ga ka buɗe hannuwanka da bakin nan zuwa nan. Da zira'i da ba'un wanne ne fi faɗi? Ba'u. Kaga ma'anar wannan hadisi da duk yadda bawa ya bauta min, bautan nan ta farilla ce ko ta nafila, to Allah ya yi alkawarin ba zai ba shi sakamako daidai da bautar da ya ba, a'a, sai ya ƙara mai, zai baka sakamako fiye da yadda ka yi. Alhasanatu bi ashri amsalha, kamar yadda yake cewa cikin suratul An'am, innal hasanata bi ashri amsalha. Kowane kyawun aiki akalla yana da 10 na kwatancinta. Duk aikin lada da ka aikata, akalla Allah ya ninka ma lada sau 10. Akwai wasu ayyukan da ake ninkawa sau 700, wasu ma fiye da sau 700 ga wanda ya so. Ina fatar kun fahimta. To shine ma'anar wannan hadisin. Sai ya ce wa in atani yamshi, in bawa na ya zo mini yana tafiya, ataitu harwalatan, ni kuma zan zo mishi da sauri da gaugawa. Da tafiya da sauri wacce shi tafiyawa? Sauri. Duk waɗannan jumlolin sun kusanci juna ga duk ma'anarsu guda. Abinda wannan hadisin ke nufi, duk irin yadda bawa ya bauta ma Allah, ina ganin sanyin ya ɗauke, sai a buɗe, a kashe shi sai a duk irin yadda bawa ya bauta ma Allah, to zai samu sakamako fiye da bautar da ya yi wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fatar kun fahimta. Rawahul Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Muslim na ruwaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wan Nasa'i da Nasa'i, wa Ibn Majah da Ibn Majah. Kaga hadisin mu hadisi ne sahihi muttafaqun alaihi. Wa rawahu Ahmad bin Hawihi, Imam Ahmad ma ya ruwaito wannan hadisin da kwatancin sa cikin littafin sa Al-Musnad bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Wa zada fi akhiri, shi Imam Ahmad garwayarsa ya ƙara a ƙarshen hadisin, ya ce ƙala Qatada. Qatada ɗan Di'ama, ɗaya daga cikin waɗanda a cikin isnadin hadisin, ya ce wallahu asra'u bil maghfira, Allah ko yafi sauri ga gafara. Duk wani wanda ka san ana wa laifi ya gafarta, Allah ya fi saurin gafartawa. Haka yake ko ba haka yake ba? Duk abin da ka yi na bautar Allah, za ka samu sakamako fiye da wanda ka yi wurin Allah.
In kan roƙi Allah gafara, nan take Allah bai tsaya shawara wani, bai ma da abokanan shawara, bai tsayawa shawara in yafe mai ko ka in yahe mai. A nan take Allah tabaraka wa ta'ala zai gafarta ma. Allah ya gafarta mana. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Mu'adh ibn Anas radiyallahu anhu qala, wancan hadisi mun yoshi munasabobi da yawa musamman cikin wannan littafin ko. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qala Allah jalla dhikruhu, la yadhkuruni abdun fi nafsihi illa dhakartuhu fi mala'in min mala'ikati, wa la yadhkuruni fi mala'in, wawan ɗin nan ta yadhkuruni kutse ce babu ta, wa la yadhkuruni fi mala'in illa dhakartuhu fi rafiqil a'la. Rawahu ad-Dabrani bi isnadin hasanin. Hadisi na gaba ya ce wa an Mu'adh ibn Anas, an karɓi wannan hadisin daga Mu'adh ɗan Anas, yarda Allah tabbata gare shi. Qala, Mu'adh ibn Anas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, qala Allah jalla dhikru, Allah wanda ambatonsa ya girmama ya ce, la yadhkuruni abdun, bawa bai taba ambatona ba fi nafsi cikin rayuwarsa, illa zakartu, face na ambace shi fi mala'in, cikin wasu manya da min mala'ikati, da cikin mala'ikuna. Don haka da rayuwarka da mala'iku wacce tafi girma? Mala'iku. Ka ambaci Allah cikin rayuwarka, to shi ku Allah zai ambace ka cikin mala'iku. Me ya ambaton da Allah zai ma cikin mala'iku? Ya ambace ka, ya yaba maka cewa na bawa na na ƙwarai ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka da wanda kai yi kai cikin zuciya ka ambace shi, shi ko ya tara mala'ikunsa manya da cikin mala'ikunsa ya ambace ka, da naka da nashi wafi nashi yafi. Wala yadhkuruni fi mala'in, bawa na bai taba ambato na cikin wasu manyan mutane ba, illa zakartu, face na ambace shi fi rafiqil a'la, cikin jama'a mafi ɗaukaka. Su wane ne ar-rafiqul a'la? Eh, mala'iku makusanta wurin Allah, al-mala'ikatul muqarrabuna. Bawa na bai taba ambato na cikin wasu manyan mutane ba, face ni ko na ambace shi fi rafiqil a'la, cikin jama'a mafi ɗauka, ma'ana cikin manyan mala'iku makusanta wurin Allah. Rawahu Dabrani bi isnadin hasanin, ya ce Imamu Dabrani ya rawaito shi da isnadi mai kyau. Kaga Hafizul Munziri ya kyautata wannan hadisi ko? Yace bi isnadin hasanin, amma ko alama wannan hadisi hadisi ne munkar. Munkar. Munkar sahihi ne ko da ifi? Da ifi. Yan an ka ce hadisi munkar, raunin mai ƙarfi ko mai sauƙi? Mai tsanani ne, eh. To menene hadisi munkar? Wani irin hadisi ake kira hadisi munkar? Madalla, hadisi da ifi wanda ya saba masahihi. Gashi shi ainihin kansa da ifi ne, kuma sai ya saba ma wani hadisi sahihi, shine munkar. Ina fatar kun fahimta. Madalla, hadisi munkar yana daga cikin da'ifai masu tsananin rauni, ba da'ifai masu rauni mai sauƙi ba. To wannan hadisi hadisi ne munkar. Allah ya ƙara tsira da aminci ga annabi. Sai hadisi na gaba ya ce wa nimna Abbas radiyallahu anhu ma annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, qala Allah tabaaraka wa ta'ala, yabna adam, idza dhakartani khaliyan dhakartuka khaliyan, wa idza dhakartani fi mala'in tuka fi mala'in khairin min alladhina tadhkuruni fihim. Rawahu al-Bazzar bi isnadin sahihin. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Shi kuma ya karɓo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annabi ya ce, qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Kaga shi ma wannan hadisi hadisin qudusi ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, yabna adam, ya kai ɗan adam, idza zakartani khaliyan, in ka ambace ni kana kai kadai, khaliyan anin nasu kenan, kana kai kaɗai ba tare da kowa ba, baka cikin mutane, zakartuka khaliyan, ni ma zan ambace ka ni kaɗai. Wai za zakarta ni, in ka ambace ni fi mala'in, cikin wasu manyan mutane, zakartuka, ni kuma ni ma zan ambace ka fi mala'in, cikin manyan halittu, khairin, waɗanda na fi alkhairi, Min alladhina tadhkuruni fihim, daga waɗannan da ka ambace ni cikin su. Su wane ne manyan halittu waɗanda nufi alkhairi daga mutane? Su ne mala'iku. Rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya rawaito wannan hadisin bi isnadin sahih, da isnadi ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Kaga shi ya tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Me wannan hadisin ke nufi to, tunda ya tabbata? Yana nuna sadda dukkan ambaci Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka sakamako fiye da yadda ka yi. Duk irin yadda ka ambaci Allah, to Allah sai ya saka ma fiye da yadda ka yi. Hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna Allah azza wa jalla yaqul ana ma abdi idha huwa zakarani wa taharrakat bi shafatahu. Rawahu Ibn Majah wal lafdhu lahu wa Ibn Hibban fi sahihihi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce inna Allah azza wa jalla ya lalle Allah mai girma da buwaya yana cewa. Kaga shi ma wannan hadisi na kudusi. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da buwaya yana cewa anna ma'a abdi, ni ina tare da bawa na, idza huwa zakarani, sadda duk ya ambace ni. Wace irin tare? Ana ma'a, wace irin ma'iyya ce? Ina tare da shi ga taimako na, ina tare da shi ga agaji na. Eh? Zan taimaka mishi, zan agaje shi, kuma zan bashi lada. Ita ce ma'iyyar, ba wai Allah na tare da kai ga da zatinsa ba. Yace ana ma abdi, ni ina tare da bawa na, idza huwa zakarani, sadda duk ya ambace ni, wata harrakat bi shafata, labattansa biyu sun ka motsa saboda ni. Zikiri da mi ake zikiri? Ana zikiri da baki, da mi kuma? In ka ce baki, labatta sun shigo. Labatta ba ga baki suke ba. Ana zikiri da baki da mi? Da zuciya. Harshe ba tare da baki yake ba. Ana zikiri da baki, da baki ake zikiri da zuciya. Baki ya motsa, ka ce subhanallah. Kaga da laɓata da harshe da bakin duk sun motsa. Madalla. Sannan subhanallah kuma, to ya za ka yi zikirin subhanallah da zuciyarka? Subhanallah, me ma'anar subhanallah? Tsarki ya tabbatar ma Allah. Zuciyarka ta tabbatar da abin da baki ya faɗi. Zuciyarka har cikin ƙoƙon zuciyarka tabbatar da tsarki ya tabbatar ma Allah. Shine zikiri da zuciya. Abinda ka faɗi ya zan har cikin ƙoƙon zuciyarka ka tabbatar da haka nan. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce inna Allaha azza wa jalla yaqulu ana ma abdi idha huwa zakarani. Allah ya ce ina tare da bawa na sadda duk ya ambace ni, wata harrakat bi shafata, labatan sun ka motsa saboda ni. Sadda dukkan motsar da labatanka ga ambaton Allah, to Allah na tare da kai, yana tare da kai ga taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da kuma da taimako da ba da lada. Rawahu Ibn Majah, Imamu Ibn Majah ya ruwaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne, wa Ibn Hibbana, da Imamu Ibn Hibbana fi sai cikin littafinsa. Wannan hadisi kuma hadisi ne sahihul lagairi. Kaga duk dai waɗannan sun tabbata ko? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Me waɗannan hadisan ke nuna muna? Fallalar ambaton Allah. Don haka a rinka ambaton Allah ya ku jama'a. Ambaton Allah ba wai suna da yawa, duk abin da ka san ake ambatar Allah, sunan Allah ciki ne ya shigo cikin zikiri. Karatun Qur'ani zikiri ne, istighfari zikiri ne, salatin annabi sallallahu alaihi wasallama zikiri ne, tasbihi, tahmidi, takabiri, hailala duk zikiri ne. Eh? Me hailala? La ilaha illallah. Kamar yadda hadisi ya tabbata, annabi ya ce abdallu zikiri la ilaha illallah, shine mafificin zikiri. Hakan ga hauƙala, ita ma zikiri ce. Mai hauƙala? La haula wala quwwata illa billah, kanzun min kunuzil janna, taska ce da cikin taskokin aljanna inji annabi. Duk suna cikin zikiri. Don haka duk zikiri, duk abin da zaka ambata suna Allah da shi zikiri ne. Ka ce bari in ta in yi abu kaza na asha, ka tuno Allah ya hana, ka yi zikirin Allah da zuciya.
Bari in tashi in tayi mami, yanzu an buɗe in sha giya. Misali, ba mami, me ake yi mami? Shan giya ko? Yanzu an buɗe mami, bari in tashi, sai ka ce kai, Allah ya hana shan giya. Shikenan sai ka fasa, ka ce ka fasa. Ka yi zikirin Allah. Da mi ka yi zikirin Allah? Da zuciya. Kai, da zaman hirar gabarin ta ɗau ƙur'ani in karanta, ya fi mai riba bisa ga wannan zaman banza. Ko da kallon WhatsApp ko Facebook, bari ta ɗau ƙur'ani. Da mi ka yi zikirin Allah? Da zuciya. In ka te ka ɗauko ƙur'anin ka karanta, ka yi da zuciya da kuma baki da kuma laƙatta. Ina fatar kun fahimta. Haka ana ambaton Allah da zuciya, ana ambaton Allah da baki. To ya ce hadisi na gaba, wa an Abdullahi bin Busr radiyallahu anhu anna rajulan qala ya rasulullahi inna shara'i al-islam qad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Qal la yazalu lisanuka radaban min dhikrillah. Rawahu at-Tirmidhi wal lafdhu lahu wa qala hadithun hasanun garibun. Wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahih wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Atashabbathu bihi ay ata'allaqu bihi. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Busr, yadda Allah tabbata gare shi. Anna rajulan qala, cewa wani mutum ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna shara'i al-islam, shari'o'in musulunci, ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza, qad kathurat alayya, sun yawaita gare ni. Mun yi wannan hadisin baya in kuna tunowa. Yaya asalin hadisin yake? Wani mutum ne sabon musulunta, kullum a zo mai da doka, ba a kaza, kaza ake, ba a kaza. Sai ya zo ya iska manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, shari'o'i, ma'ana dokoki na musulunci sun yawaita gare ni, a ce ba a kaza, ba a kaza, gani sabon musulunta. Fa akhbirni bi shay'in, ya Rasulullah, ka bani labari game da wani abu a tashabbafu bihi, wanda zan ratayuwa da shi, wanda zai isa mini ga sauran ayyuka duka. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yazalu lisanuka, ka zamo kada harshen ka ya gushe radaban min zikirillah, yana danye daga ambaton Allah. Me ma'anar wannan maganar? Ka lizimci ambaton Allah ko yaushe, ka yawaita ambaton Allah kullum, harshen ka ya zamo danye. Yaya harshe zai zamo danye? In ya zan kullun ya lizimci ambaton Allah. Ya zan busasshe kuma harshen ka ya ƙeƙashe daga ambaton Allah, baka ambaton Allah. Ina fatar kun fahimta. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in shari'in abubuwa na addini, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, sun yi ma yawa, yana son a bashi wani abu wanda zai isa mai daga sauran abubuwa waɗanda an na mustahabbi banda na farilla. Sai annabi ya ce zikiri. Kada la yazalu lisanuka radaban min zikrillah, kada harshen kai ya gushe yana danye daga, ma'ana ka lizimci ambaton Allah ko yaushe. To da wannan zikiri shi zai kwabarin sauran abubuwan da baka samu yi ba. Muna tare? Kun fahimci ma'anar hadisin? Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ruwaito shi, wal lafzu. Don haka wanda ke kasala ga ayyuka na mustahabbi, kamar annabi sallallahu alaihi wasallama yana bashi shawarar ya lizimci ambaton Allah. Ladar da zaka samu ta zikirin nan, ta ambaton Allah na, ita za ta kwabarin sauran abubuwan da baka yi ba na mustahabbi, banda na farilla. Na farilla kan dole sai an yi su. Yace rawahu Tirmidhi wal lafzu lahu, Tirmidhi ya ruwaito shi kuma lafazin nashi ne. Wa qala Tirmidhi, ya ce hadithun hasanun garibun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau amma garibi. Wa Ibn Majah fi sahihihi, da Ibn Majah ya ruwaito shi. Wa Ibn Majah, da Ibn Majah shi ma ya ruwaito shi. Wa Ibn Hibbana fi sahihi, da Imam Ibn Hibbana ya kawo cikin littafinsa. Wal Hakim, da Imam Hakim, wa qala, ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne, haka yake. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagarya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka mu lizimci ambaton Allah kowane lokaci, ya ku musulmi. Duk abin da kake yi, kai ambaton Allah. To sai fassara kalma a tashabbathu bihi, ya rasulullah, qad kathurat alayya, inna shara'a al-islam qad kathurat alayya, fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Me ma'ana atashabbathu? Ay ata'allaqu bihi.
Ka bani labarin wani abu wanda zan ratayuwa da shi wanda zai isa min ga sauran ayyuka na mustahabbin da ban samu yi ba. Shine annabi ya ce to kada ka gushe harshenka yana ɗanye ga ambata, kullum ka lizumci ambaton Allah, shi zai isar ma daga sauran ayyukan da baka yi ba. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Malik ibn Yukhamir anna Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala lahum inna akhira kalamin faraktu alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an qultu ayyul a'mali ahabbu ila Allah qala an tamuta wa lisanuka radabun min dhikrillah. Rawahu ibn Abi Dunya wa Tabrani wal lafdhu lahu wal Bazzar illa annahu qala akhbirni bi afdalil a'mal wa aqrabiha ila Allah wa Ibn Hibban fi sahihihi. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Malik ɗan Yukhamir. Malik ɗan Yukhamir tabi'i ne. Anna Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu, cewa Mu'adh dan Jabal yarda Allah tabbata gare shi ne sahabi. Qala lahum, ya ce musu Malik ɗan Yukhamir almajiransa. Yace inna akhira kalamin, magana ƙarshe, faraktu alaihi rasulullah, da ni rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ta, an qultu, ita ce nice ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali ahabba ila Allah, ya manzon Allah, cikin ayyuka waɗanne ayyuka ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Kaga sahabbai kullum suna cikin waɗannan tambayoyin. Manzon Allah, wani aiki ne mafifici? Kaga me a hikimar waɗannan tambayoyin da suka yi? Don in an ka faɗa musu sai su aikata. Su ba irin mu ba ne. Mu iyaka mu yi tambaya, in an kai faɗa ma kuma shikenan kai banza da abin. Su abin da suke so a faɗa musu don sai su aikata. Allah ya ƙara yadda da su. Yace magana ƙarshe da ni rabu da manzon Allah akan ta ita ce wanda nace mai, ya manzon Allah, waɗanne ayyuka ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta muta, aikin da Allah ya fi so shine ka mutu wa lisanuka radabun min zikrillah, alhali harshenka yana danye daga ambaton Allah. Harshenka bai yi kaushi ba, baka daina ambaton Allah ba. Harshenka kullum kana mai lizimtar ambaton Allah, ka mutu kana mai lizimtar ambaton Allah, shine yana daga cikin ayyuka mafifita wurin Allah. Rawahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya ruwaito shi, wa Tabarani da Imamu Tabarani, wal lafzu lahu, lafazin na Tabarani ne. Wal Bazzar da Imam al Bazzar, illa annahu qala, sai dai shi Bazzar ga ruwayarsa ya ce akhbirni bi afdalil a'mali, ya manzon Allah, ka bani labarin mafificin ayyuka, wa aqrabiha ila Allah, ya kuma mafi kusanta ta zuwa ga Allah. To shine sai annabi ya ce mafificin ayyuka ko mafi kusanta zuwa ga Allah shine ka mutu alhali harshenka yana danye daga ambaton Allah, kana mai lizimtar ambaton Allah. Wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban shi ma ya fitar da wannan hadisin fi sahihi cikin littafinsa. Wannan hadisi kuma hadisi ne hasanun sahihun. Kaga shi ma ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci, kuma Allah ka ba mu iko mu ci gaba da ambatonsa. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abil Mukhariq qal qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama marartu lailata usriya bi bi rajulin mughayyibin fi nuril arsh. Qultu man hadha? A hadha malak? Qila la. Qultu nabiyyun? Qila la. Qultu man huwa? Qal hadha rajulun kana fi dunya lisanuhu radabun min dhikrillah wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid wa lam yastasib liwalidayhi. Rawahu Ibn Abi Dunya hakaza mursalan. Hadisi na gaba ya ce wa an Abil Mukhariq, an karbo shi daga Abul Mukhariq, qal, shi Abul Mukhariq ya ce qala annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce marartu lailata usriya bi, daren da an kai Isra'i da ni na shuɗe bi rajulin, ga wani mutum, mugayyabin, wanda an ka ɓoye, fi nuril ar, cikin hasken al'arshi. Ba an yi Isra'i da manzon Allah ba, an tafi da shi sama? To daren da an kai Isra'i da ni da Mi'raji, na shuɗe ga wani mutum an ɓoye cikin hasken al'arshi. Ko? Ƙultu, sai ni ce, man haza, wane ne wannan? A haza malakun, wannan mala'iki ne halan? Ƙila la, sai an ka ce ma ba mala'iki ba ne.
Qultu, nace, nabiyyun, to hala annabi ne? Qila la, an ka ce kun ba annabi ba ne. Qultu, nace, man huwa, to wane ne? Qala, sai shi mala'ikin da muke tare da shi, mala'ika Jibril kenan ko? Sai ya ce, hadha rajul, wannan da kake gani an ɓoye shi ƙarƙashin hasken al'arshi, mutum ne, kana fi duniya, wanda yake ya kasance sadda yana duniya, lisanuhu raɗabun min zikrillah, harshensa ɗanye ne ga ambaton Allah. Me ma'ana harshensa ɗanye ne ga ambaton Allah? Kullun cikin ambaton Allah yake. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, kuma zuciyarsa wadda an ka rataye ce ga masallatai, kullun hankalinsa na masallaci, ba yadda za a yi sallah ta kubuce masa, don hankalinsa na masallaci, bai shagala ba. Amma mu yanzu ku diba masallatai yamma mafiya kowanne yana da lasfika, wanda ko baka kusa kana ji, ko kwana kake an kai kiran sallah da lasfika zaka falka kana ji. Zamanin manzo Allah ya babu lasfika. Kaga lasfika ni'ima ce ai ko, wanda zamani ya kawo mana ta taimaka mana ga addinin mu. Sannan bayan lasfika ga agogo. In dai da gaske hake yi, an sa ƙarfe 1 ake sallar azhar masallacinku, da kaga 1, 12 da rabi sai ka tashi zuwa shiri, 1 saura kwata ka yi alwala ka taso ma masallaci. Kaga waɗannan duk ni'imomi na. Zamanin manzo Allah akwai agogo? Babu agogo. Ba wani abu da suke amfani da shi na sanin lokaci illa rana. To amma mu ga abubuwa nan, bayan agogo ga waya. Waya kowa akwai lokaci gare ta ko? Waya kowa tana da agogo. In ma baka da agogo daure ga hannunka, to waya kana da waya. Littafin shedan, cikin littafin nan na shedan akwai agogo. Ga sunan dai abubuwa zai yawa masu taimaka mana ga addini, amma kuma mun lalace. A yi sallah 10 baka samu ko guda cikin jam'i ba. Kaga sakaci ya shiga. Allah ya shiryar da mu. Masallatai yanzu kamar nan unguwar ga masallaci nawa adda lasfika? Sun fi a kira kusan duk masallacin da akwai yana lasfika. A yi kiran sallah wannan, a yi wancan, a yi wancan, kuma duk bauzan darasi gare kai ne ake kira hayya alal sallah, hayya alal fala, ba da kai ake ba. Sai an yi sallah sannan ka zo ka wanke yan ƙafafu, ka zo kana duke-duke kai sallah kai kaɗai. Kun ba abin da ya hana ka illa shaidan ya sa maka kasala. To Allah ya tsare mu daga kasalar shaidan. To shine ya ce mutumin da wancan mutumin da kaga an ɓoye ƙarƙashin hasken al'arshi, mutum ne wanda zuciya, wanda harshensa ɗanye ne sadda yana duniya, harshensa ɗanye ne ga ambaton Allah, kullun cikin ambaton Allah yake. Wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, sannan zuciyarsa kuma wadda an ka rataye ce ga masallatai, kullun hankalinsa na masallaci. Yaushe ne lokacin sallah zai yi tai ayi sallar jam'i tare da shi? Yanzu masu ƙoƙari ma waɗanda na fake sallat su ne masu ƙoƙari, ko da ba a jam'i da su, tunda wasu mutane ma sun bar sallah. Musamman matasa. Matasa da yawa sun bar sallah, sai dai waɗanda Allah ya shirya. To yau masu ƙoƙari su ne waɗanda suna yi, ko da ba cikin jam'i ba. To waɗanda an gare da su ne masu halarta ta cikin jam'i. To Allah shi ba mu iko. Sallar farilla jama'a in ba da uzuri ba, cikin jam'i an ka shar'anta muna yinta. Sallar azhar da la'asar da magariba da isha'i da sallar asuba. Baya halatta ka zauna gidanka ka rinka sallar farilla. A'a, ka yo arwalla da gidanka ka zo masallaci a yi sallah. In an yi sallah ka koma gida ka yi nafila. Nafila ita an ka so a yi gida. Shekaran jiya ai ga karatunmu na Abu Dawud mun karanto hadisai biyu ko? Afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al makatuba. Mafificiyar sallan mutum ita ce wadda yayi gidansa in bancin sallar farilla. Idan ka sallar farilla a zo masallacin unguwa a yi. To wacce sallah an ka nemi ka yi gida? Sallolin nafila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinƙa yin sallolin nafila gidaddajinku, kada ku riƙe su matsayin makabarta. Makabarta ba a sallah, makabarta ba a karatun Qur'ani. To kada ku mai da gidajen kamar makabarta, ba a sallah ba, ku rinƙa yin sallar nafila, ku rinƙa karatun Qur'ani cikin gidajenku don su bambanta da makabarta. Ina fatar kun fahimta. Ko ku da a cikin gidajen ku bambanta da waɗanda a cikin kaburbura, da waɗanda a cikin kaburbura ba su sallah ba su karatun Qur'ani. To ku ku rinka ka sallah nafila da karatun Qur'ani cikin gidaje, amma sallar farilla a rinka zuwa masallaci ayi.
Duk gidan da ake karatun Alƙur'ani, Allah zai saukar da albarka da rahama cikin gidan nan. Kamar yadda shi ko duk gidan da ake kaɗe-kaɗe, shi ko me zai sauka? Aljannu. Su kiɗe-kiɗe shi ke inviting ɗin. Shi yasa kaga aljannu sun hire na mata, saboda su ne shagalallu ga kiɗe-kiɗe. Duk wayoyinsu in ka bincika kiɗe-kiɗe ne. Fina-finai ga su na yau duk Najeriya ba mallami mai wa'azin da ya bata shawa, sai dai masu wasa kwaikwayo na Kano. In mai gida ya ce ba a sa, a ce mai tau, ita da ba ta kare musu waya. Yana fita kasuwa ko wurin aiki ko gona, sai a ɗauko sai a sa. ‘Yan an ka kwatanta ya guzawa sai a ɓoye. Kasan imani ba yawa gare shi ba cikin zukatansu. To Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da su. To ya ce wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, kuma aikinsa na biyu bayan harshensa bai gushe yana ɗanye ba daga ambaton Allah, aikinsa na biyu kuma da ya samu wannan darajar, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciyarsa tana wadda an karata ya ga masallatayya. Sannan na uku, walam yastasibba liwalidayhi, bai jawo ma mahaifansa zagi ba. Lam yastasibba, bai aikata abin da ke sa a zagi mahaifansa ba. Ina fatar kun fahimta. Kamar yadda hadisi ya tabbata, yaya mutum ke sa a zagi mahaifansa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin manyan kaba'irori an yasubba rajulu walidayhi, mutum ya zagi mahaifansa. Sai an ka ce manzon Allah, ya mutum ke zagin mahaifansa? Ya ce a kware kuwa, an ya subba abar rajul, ya zagi uban wani, fa ya subba abahu, sai shi wancan ya zagi ubansa, wa ya subba ummu, ya zagi uwarsa. Kaga wajawo musu shi da ya zagi ubanai. Ina fatar kun fahimta. Ko kuma ka yi abin da za a zage ka, a zagi uwayenka saboda shi na asha. To waɗannan ayyukan guda uku suna kai bawan Allah can ga samun darajar da gashi nan ya ɓoye ƙarƙashin hasken al'arshi. Sai ya ce rawahu Ibn Abid Duniya, Ibn Abid Duniya ya ruwaito shi haka za, kamar hakan ga mursalan, hadisi mursal. Wani irin hadisi ne hadisi mursal? Eh? Hadisin da tabi'i ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko ya ƙetare sahabi. Eh? To ka shine mursal. To ai wannan kenan kamar Hafizul Munziri rahimahullahu yana son ya ce Abul Mukhariq tabi'i ne. In mun ka bi maganar Imamul Munziri kenan, Abul Mukhariq da ya ce qala nabiyyu kenan tabi'i ne. Kaga ya ƙetare sahabi, don haka hadisin sa ya zama mursal. To in mun ka bi wannan istilahi, to wannan ba daidai yake ba, domin Abul Mukhariq ba tabi'i ba ne. Eh? Ba tabi'i ba ne, ba sahabi muka magana ba. In an ka ce hadisi mursal, wanne ne hadisi mursal? Tabi'i ya ce annabi ya ce, ya ƙetare sahabi. To kaga haka ya ce, ko ya ce rawahu Ibn Abi Dunya haka za mursalan. Kenan sai mu ɗauki Abul Mukhariq matsayin tabi'i. To Abul Mukhariq ba tabi'i ba ne, tabi'u tabi'i ne. Kaga yanzu sai hadisin mu ya zan menene? Ya zan mu'addal. Kaga yanzu mu'addal shine wanda an ka ƙetare mutum biyu jere da juna ko fiye da haka nan cikin sa. Kaga yanzu babu tabi'i, babu sahabi, mun samu mutum biyu kuma jere, shine mu'addal. Ina fatar kun fahimta, haka ba ma mursal ba ne, mu'addal ne. To sannan wannan hadisin kuma cikin isnadin sa akwai mutum mai rauni. Don haka wannan hadisi sun kace hadisi ne munkar. Ishara ga me? Asalinsa da'ifi ne, sannan kuma ya saba ma abin da ya inganta. Ko shi ɗaya da cikin marwaitan da'ifi ya saba, ya zo da abin da ya saba ma thiqat sun ka abin ga. Don nakara tana zuwa gefen isnadi, tana zuwa gefen matani. Ana iya samun nakara gefen isnadi ko gefen matani. Ina fatar kun fahimta. Da'ifi da cikin marwaici ya zo da abin da ya saba ma thiqa ko thiqat, kaga nakara kenan ta gefen isnadi. Hakan ga matanin hadisi ya zo wanda yake da'ifi ya ruwaito shi kuma ya saba ma matani wanda ya tabbata, kaga nakara ta gefen matani kenan. Don haka wannan hadisi hadisi ne munkar. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci.
Madalla, amma dai kaga da ya inganta yana nuna mana falalar waɗancan abubuwa guda uku. Na farko, la yazalu lisanuka radabun min zikrillahi. Sannan na biyu, zuciyarka ta zanna wadda an karata ya ga masallatai. Sannan na uku, kada ka yi duk abin da zai jawo mahaifanka zagi. Kada ka yi abin da za a zagi mahaifanka, abubuwa na asha. Eh? Yanzu kamar misali Mallam Nasiru Kabara, ba na ce muku babban malami ba ne, amma ya haifi shegen ɗaga yana ana zagi ne saboda shi. Ya ja mu uban zagi ko bai jawo ba? To kaga misali kenan. Kuma farawa ce. Farawa ce. Ka san daga cikin shegantakar da sun kai ta yi, ai Bello Yabo ya yi ƙarya, bai kun san hikimar cewa Bello Yabo ya yi ƙarya? Sun san ina riƙe da manyan maganganun da zan faɗi. To bari ai da kilarin ɗan Bello Yabo maƙaryaci, ko da haɗi a ce ai maƙaryaci ne. To wannan ita ka hana min faɗi. Eh? To Allah ya shirya da mu. To a taƙaice dai wannan hadisi, hadisi ne munkar. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba, wa an Salim ibn Abil Ja'ad qala, qila li Abi Darda'i radiyallahu anhu, inna rajulan a'taqa mi'ata nasamatin. Qal, inna mi'ata nasama min mali rajulin lakathir, wa afdalu min dhalika imanun malzumun bil laili wan nahar, wa alla yazalu lisanu ahadikum radaban min dhikrillahi. Rawahu Ibn Abi Dunya mawqufan bi isnadin hasanin. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Salim ɗan Abul Ja'ad. Qala, ya ce, qila li Abi Darda, an ce ma Abu Darda'i, wane ne Abu Darda'i? Sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijin Ummu Darda'i ko? Abu Darda'i ya rawaito hadisi daga manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in mutum ya mutu, mace gobe kiyama za a haɗa ta da mijinta na ƙarshe da ta aura. Me ma'ana? Mace tana aure da miji sai ya mutu. To in ya zan ba ta sake wani aure ba, to gobe kiyama in ita 'yar aljanna ce kuma shi ma mijin nata ɗan aljanna ne, to sai a wanke ta a maishe a sa cikin matan hurul inin da za a bashi. To amma bayan ya mutu in ta aure wani, to in ya zan da ita da wannan ta aura na baya duk 'yan aljanna ne, to yanzu matar wace ce cikin aljanna? Matar mijin ƙarshe, madalla. To sai da ya ji wannan maganar daga manzon Allah, shi Abu Darda sai ya faɗa matarsa Ummu Darda wannan hadisin. Ummu Darda na riƙe da wannan hadisin yau gobe, yau gobe, sai Allah ya wa Abu Darda rasuwa. Sai mabida sun kai fito, ta ce, "Wallahi ni ban neman canji da Abu Darda'i. Yadda mun ka zauna nan duniya haka nake fata har gobe cikin aljanna in zan matarsa." Don haka ta ƙi aure. Ai kaga shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya hana ma matan manzon Allah aure, sai mutum ya ga kamar an ci da haƙƙinsu ko? Ba ci da haƙƙin, musamman mai ƙurciya irin Aisha. Kadiba, ko da annabi ya mutu bata kai shekara 20 ba, kuma an ka ce ba ta da halin aure, sai kamar an ci da haƙƙinta, ba haƙƙin ta an ka ce ba, gata an ka yi mata. Da ta aure wani, to gobe kiyama matar wace ce cikin aljanna? Mijin ƙarshe. Amma don ana son a batta ga mai gida, sai an ka ce to kar ta aure kowa. Ashe gata an ka yi mata ko cin zalun an ka yi mata? Gata an ka yi mata. Ina fatar kun fahimta. To, don haka duk wadda ta san ta ji daɗin zama da mijinta, in ta mutu sai ta ci gaba da ibada. Don Allah ya haɗa su. In ko nan zaman banza na, yana mutuwa sai ta biɗo wani. Dama dai an gaji. Ta Allah ya shirya da mu. An Abi Dar, ina yake? An Salim ibn Abil Ja'ad qala, an karɓo wannan hadisin daga Salim ɗan Abul Ja'ad ya ce, qila li Abi Darda, an ce ma Abu Darda'i, yarda Allah tabbata gare shi, an ce inna rajulan, ya kai Abu Darda'i, lalle wani mutum a'taqa mi'ata nasama, ya yanta baiwa, ya yanta bayi 100 nasama halitta, ya yanta bayi 100, bayi guda 100 ya yanta. Ƙala, sai Abu Darda ya ce, inna mi'ata nasamatin, lalle bayi 100 min mali rajulin, daga dukiyar mutum, lakathirun, lalle wannan abu ne mai yawa. Ka maka yayi ƙoƙari. Yayi ƙoƙari ko bai yi ba?
Sai Abu Darda ya ce wa afdalu min zalika, amma abin da ya fi wannan, ga wani aiki wanda ya fi wanda ya yi, abin da ya fi wannan, imanun malzumun bil laili wan nahari, imani mai lizimtar mutum dare da yini, dare da rana. Kai imani, kuma imani wanda ke lizimtar ka, babu sadda kake bari nai, babu sadda kake mancewa da shi. Imanin yana nan tare da kai dare da rana. Wa Allah ya zali lisanu ahadikum, kuma harshen ɗayan ku kada ya gushe ya kasance raɗaban min zikirillah, yana ɗanye daga ambaton Allah. To wannan lizimta waɗannan abubuwa guda biyu, ka lizimci imani dare da rana kana tare da shi, sannan harshen kada ya gushe yana ɗanye kullum, ka lizimci ambaton Allah, harshen ka ya zan ɗanye daga ambaton Allah. Abu Darda ya ce ya fi falala daga ‘yanta bawa 100. Ina fatar kun fahimta. Rawahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya rawaito shi mawqufan, hadisi mawqufi ga Abu Darda, bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Wanne ne hadisi mawqufi? Magana sahabi, magana sahabi ko aikinsa shine mawqufi. To kaga wannan hadisi, hadisi ne mawqufi, kuma ko mawqufi da'ifi. Wannan magana ba tabbata daga Abu Darda ba. Allah ya ƙara ma Abu Darda yarda, kuma ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Don haka wannan hadisi, hadisi ne da'ifun mawqufun. Eh, lokaci? To bari mu kurkure da sahihi ko kan mu tsaya inda da'ifi. Yace wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum wa khairin min infaqi adh-dhahabi wal waraqi wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu anaqahum wa yadribu anaqakum? Qalu bala. Qala dhikrullahi. Magana ta kare kurba makabci. Qala Mu'adh ibn Jabal, ma shay'un anja min azabillahi min dhikrillahi. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin, wa Ibn Abi Dunya wa Tirmidhi wa Ibn Majah wal Hakim wal Baihaqi, wa qala al Hakim sahihul isnadi. Wa rawahu Ahmad aidan min hadith Mu'adh bi isnadin jayyidin, illa anna fihi inqita'an. Hadisin mu na ƙarshe yau insha Allah ta'ala. Menene? Oh, eh? Oh. Yace wa an Abi Darda radiyallahu anhu qala, an karɓi wannan hadisin daga Abu Darda, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, ala unabbiukum, kuna son in baku labari, bi khairi a'malikum, game da mafi alkhairan ayyukanku, wa azkaha, kuma mafi tsarkakuwarta, inda malikikum, gun Ubangijinku, shine mai mulkinku wurin Allah. Kuna son in baku labarin mafi alkhairan ayyukan kuma mafi tsarkinta wurin Allah mamallakinku, wa arfa'iha fi darajatikum, kuma mafi ɗaukakawa ta ga darajojinku, ayyukan da sun fi komi ɗaukaka darajoji, wa khairin, kuma ayyukan da sun fi alkhairi, min infaqi dhahabi wal warqi, daga ciyar da zinariya da azurfa, sadaka da zinariya da azurfa, wa khairin lakum, kuma ayyukan da sun fi alkhairi gare ku, min an talqaw aduwakum, daga ku haɗu da maƙiyanku, fatadribu anaqahum, ku sari wuyoyinsu, wa yadribu anaqakum, su sari wuyoyinku, ku tai wurin jihadi kenan. Kuna so in faɗa muku ayyukan da sun yi waɗannan ayyukan alkhairi? Qalu bala, sun ka ce eh, muna so ya Rasulullah. Qala, sai ce zikrullahi. As simple as ABCD, ambaton Allah kenan. Ambaton Allah sun yi alkhairi daga duk waɗancan ayyuka. Qala Mu'adh, kun ji wannan? Qala Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh dan Jabal ya ce, ma shay'un, babu wani abu, anja min azabillahi, mafi tserarwa daga azabar Allah, min zikrillahi, kamar ambaton Allah. Babu abin da yafi komi tserar da mutane daga azabar Allah kamar ambaton Allah. Allah ka ba mu iko mu lizumci ambatonka. Rawahu Ahmad. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Wannan hadisi, hadisi ne sahihi. Wa Ibn Abi Dunya, da Ibn Abi Dunya, wa Tirmidhi, da Tirmidhi, wa Ibn Majah, da Ibn Majah, wal Hakim, da Hakim, wal Baihaqi, da Baihaqi. Wa qala al Hakim, Hakim ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi mai ingantaccen isnadi ne.
Warawahu Ahmad aidan, Imam Ahmad ya sake ruwaito wannan hadisin min hadisin Mu'az, amma ba daga hadisin Abu Darda'i ba, daga hadisin Mu'az bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, illa anna fihi inqita'an, sai dai akwai inqita'i cikin sa. Babu wani inqita'i, shi ma wannan da yayi ishara na Ahmad wanda ya karbo daga hadisin Mu'az sahihun ne lagairi. Kaga duk dai ruwayoyin guda biyu, da hadisin Abu Darda'i da hadisin Mu'az, duk sun inganta. Ina fatar kun fahimta. Kuma duk suna karantar da abu guda, shine falalar ambaton Allah. Babu ibada mafi tseratar da bawa daga azabar Allah kamar ambaton Allah, in ji Mu'azu dan Jabal. Allah ka ba mu iko don rahama kamar lizumci ambatonka. An ce lokaci yayi ko? Abinda ni faɗi to sai mu tsaya nan. To da yake mun shigo cikin kitabu zikir wa du'a'i, kaga littafi mai bayani game da ambaton Allah da kuma addu'a ko? To ya kamata mu lizumci addu'a. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu da a ce 'yan siyasa garin sun sawo shi gaba, kuma ba wani laifi ya yi musu ba, in ma taimako ne sai a ce taimakonsu ya yi, don ya ba da gudunmuwa mai tsoka, gudunmuwa mai ƙarfi game da cin zaɓensu. Amma da yake ɗan siyasa mugu ne, baya da amana, ga tukuicin da sun ka saka mai da shi nan. Tunda aƙida ta bambanta, baya bisa ga aƙidu irin nasu. Shi yana son a yi gaskiya, su ko 'yan acaɓa ne ba son a yi gaskiya. Wani malami ne, Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Malam Idris, duk dai kun san Malam Idris Abdulaziz ko? To yana can 'yan siyasa sun sawo shi gaba. Akwai wani kwamishina, ɗan shamiyar gwamna, an sha tafi ciki. Wai shi Nuhu Zaki yake ko Nuhu wane ne? Nuhu Zaki ne ko? To shi ne kwamishinan local government na jihar Bauchi, eh? Eh? Nuhu Zaki ko? Nuhu Zaki. To yanzu shi an ka samu yau duk Bauchi ba wanda ya dame shi illa Malla Idris. Duk ta'asar da ake yi Bauchi ba ta dame shi ba. Wanda ya dame shi yake ƙoƙarin halakarwa, yalla shi takobin sai ya halakar, shi ne Malla Idris. Sheikh Idris Abdulaziz. To muna roƙon Allah, shi ne mai kariya, Allah ya kare Malla Idris daga duk wani shiri da za su kulla mishi. Amma muna jan kunnen Nuhu Zaki. Ka sani wallahi Malla Idris ba shi kaɗai yake ba. Ko ina Najeriya akwai Idris Abdulaziz. Kada ka yi tsammanin wai da Idris Abdulaziz Bauchi ɗaya haka faɗa. Duk inda ƴan uwan mu diga muna, duk ƴan uwan Idris Abdulaziz muke. Don haka wannan faɗan ya shafe mu. Ka ce sai ka ya ce ko sai ya yi raga-raga ko waɗanne kalmomi ya amfani da su. Sai ya yi kace-kace ko sai ya yi raga-raga ko menene ya ce da Mala Idris? Eh? Kace-kace ko? To ban ba shi hankuri, muna nan muna jiran mu ga irin kace-kacen da za a yi da malaminmu. Mu ko mai kace-kace da ku. Sannan ga dukkan alama Nuhu Zaki ba wai on his own yake yi ba, sa shi ake yi, mai gidan shi ke suke sa shi. Shi gwamnan shi ke sa shi. Domin in ba haka ba kwamishina ba yaron gwamna ba ne. To in ba da miyan gwamna yake yi ba, ai da gwamna ya taka mishi birki. Tunda in kowa dai bai san muhimmancin Sheikh Idris Abdulaziz ba, shi Ƙauran Bauchi ya san wanda a Idris Abdulaziz, ya san irin gudunmuwar da Idris Abdulaziz ya ba su ga cin zaɓensa. Amma saboda babu amana, babu mutunci, babu imani, babu hankali, to shikenan tunda baya ɗariƙa, baya tsafe-tsafe, malamai matsafa yanzu an ka runguma. Tunda Idris Abdulaziz ahli sunna ne as-salafi, baya tsafi, don haka yanzu ba ma wai a ƙyale shi ba, sai an yi kace-kace da shi. Kar ku fasa, ga nan ku yi kace-kace din da shi. Muna nan muna jiran mu ga irin kace-kacen da za a yi da Malam Idris. Nuhu Zaki, in ma suna iya dai, muna nan muna kallon su. Da ƙauran da yaron ƙaura duk muna nan muna kallon su. Muna mai addu'a, ita za mu fara yi, muna mai addu'a Allah ya bashi kariya. Duk kullum makircin da sun haƙulla, Allah ka mai sai bisa ga kawunansu. Duk wanda ke ƙiyayya da malamin sunna ba su ɗaya ba, Ubangiji Allah ka karya shi. Duk inda wani maƙiyin malamin sunna yake, Allah ka karya shi. Wannan ƙullalle yadda a can ana ƙulla Malam Idris Abdulaziz, Allah ka bashi kariya. Allah ka bashi iko duk abin da sun haƙulla ya ƙetare shi, kai kuma ka ƙulla musu abin da ba su iya ƙetarewa. Allah ka daƙufar da su, ka gurgunta su, ka karya su. Allah ka karya su mafi sharrin karewa. Duk sharrin da za su ƙulla game da Malam Idris, Allah ka kare shi, ka mai da sharrin na bisa ga kawunansu. Allah ka bashi kariya.
Amma Najeriya su sani muna tare, mu muna tare da Mallam Idris Abdul Aziz. Don haka wanda ya taba Mallam Idris Abdul Aziz duk ya taɓa mu. Kuma wallahi sai inda ƙarhin mu ya ƙare. Wallahi tallahi sai inda ƙarhin mu ya ƙare. Kada ku ga wai mun yi shiru ku ɗauka da ba da Idris ku ɗauka, ku sani da in ba ku sani ba ku sani ba da Idris kawai kuke faɗa ba, kuna faɗa ne da duk ahli sunnan Najeriya. In wasu sun hidda kansu, to mu dai mun shigo. Kuma don munafuci wai Nuhu Zaki ya ce wai ɗan izalar Jos ne. Allah ya ɗebe mai izalar ka albarka. Me amfanin izalar ka? Yanzu izala ba abin ta nuna sai faɗa da malamin addini. Munafuki. Ka ce ɗan izalar Jos, ɗan izalar Jos ke faɗa da ahli sunna, malami na sunna. Kun ba wani abu bane illa kuɗi an ka ɗauka an haka mai yace a'a, ana biya ku pension da gratuity. Da ku kawo mini kuɗi ne Idris, ku je ku ƙara ku yi settling ɗin pension da gratuity. Don Allah me laifin Malam Idris ga wannan? To kaga yayi laifi. Ku abba ku san laifi, ni na san laifi ne. Su azzalumai ne. To tashin farko Malam Idris ya yi musu campaign. Malam Idris mutum ne mai jama'a, mai kima ga idanun mutanen jihar Bauchi duka. Ya ja ai da wani tare da wancan gwamna yake wanda ya faɗi. Ya taɓa shi, sai ya jawo jama'a ta an ka zo an ka bi ƙaura. Ashe ƙauran banza ne. Me a ranar wannan ƙauran? Ƙauran banza. To shi ne sai an ka ɗau kuɗi an ka kawo Malam Idris a kara makalla gashe ce a mutanen da ake biya daga cikin abin da mun ka zargi wancan gwamna shine ana biyar outstanding kuɗi masu yawa na pension da gratuity. Da ku kawo mini ni ai kun san ba talaka bane. Malam Idris ba talaka bane, ba irin matalautan malaman nan bane. Malami ne da abinsa. Sai ya ce ku tai ku ƙara sai a biya masu pension da gratuity. To kaga tun inda masu gaskiya ne don Allah ba sun samu malami ba. Wannan abokin tafiya ne, amma ga mai son gaskiya. To shine laifin Malam Idris na farko. To wannan in mun ka ce mu zauna da shi zai tona mana asiri, bai ci bai bari mu ci. Mu ko mun zo ne don mu ci dukiyar jama'a. Don haka da bakin rannan sai an ka shirye faɗa da Idris Abdul Aziz. To shi ƙauren bai iya fitowa ga fili, yana da sauran kunya. Wane ne mara shi kunya, mara shi?